ويخشى النقمة، والصلاة والسلام على معلمنا الكتاب والحكمة، وبعد. Ya ‘yan uwa musulmai, kamar yadda kuka sani, mun sha magana akan halin da muke ciki a yau a duniya ga baki ɗai, da kuma ala wajhil khusus a cikin garinmu Najeriya, a Najeriya ma irin rayuwar da muke a cikin Borno State da kewayensa. Kamar yadda kuka sani, ba sallah ne ba ma yi ba, ba addu'an ne ba ma yi ba, ba kuma sadakan ne ba ma yi ba, amma har ila yau abin sai ci gaba yake. Kuma abin takaici, za ka tarar da mutane wanda suke ɗanɗanon wannan abin, suke jin daɗin abin da yake faruwa. Shi Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu ba don wai dan ya ribaci wani abu ba. Allah baya bukatar mu. In ka bauta wa Allah, kanka. Idan ka kafirce masa, kanka. Babu abin da za ka ƙara wa Allah Maɗaukakin Sarki. Gama ga Allah Maɗaukakin Sarki ya fayyace hakan a cikin hadithin kudusi, wanda Annabi ya karantar da mu cewa Allah Subhanahu wataala yana cewa, inda da farkonku da ƙarshenku nan duniya, mutanenku da aljaninku duka, idan kuka taru a bisa ƙasa guda, kuke jin tsoron Allah Subhanahu wata'ala tamkar yadda zuciya guda, Allah ya ce ku ƙara mun komai a cikin mulkina ba. Ka sani hakan ne kuma idan muka kafirce gaba ɗayan mu kaf, ba abin da muka tauye wa Allah Subhanahu wata'ala cikin mulkinsa. Amma shi Annabi ya karantar da mu akan cewa wannan addini, addinin Musulunci, addini ne wanda ya gaji kyamatar duniya, addini ne wanda ya gaji gudun duniya, har yake cewa ka kyamaci duniya sabida Allah ya soka, ka kyamaci abin da ke hannun mutane, mutane ma su soka. Ya karantar da mu cewa duniya ba komai bane ba, mai karewa ne ko yau ko gobe. Sa'an nan kuwa duk wanda ya riki duniya tamkar wani abin rikewa, lalle ya damki iska. Don haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya karantar da manzonsa, ya karantar da mu akan cewa lalle ku musulmai, can karshen duniya, at the tail end, idan aka zo akwai lokacin da za ku sha wahala. Ya ce albishiri ga waɗanda suka rike addinin su ba su kafircewa Allah ba. Saboda idan ka dubi halayyar da muke ciki a yanzu, halayya ce da take tunkuɗe mutum ya kafircewa Allah. Ga talauci wanda yake kewaye da kafirci, ga kuma wanda yake da tsarauta wanda yake zagaye da masihirta, ga malamai tsoron faɗin gaskiya. Duk abin da kake nema akwai shi a duniyar yau. To Annabi ya ce inna min wara'ikum ayyamas sabr. Akwai lokacin da za a yi haka, ba cacan baki za ka yi ba, ba ka zauna ka ringa zagin sarakuna da shugabanni ko kuma malamai ba. Kai me ya kamata ka yi? Annabi ya ce ka yi haƙuri. Inna min wara'ikum ayyamas sabr, ya ce ka yi haƙuri. Haƙurin nan ko ba wai sauke maka aka yi kai abin da Allah ya umarce ka ba, a'a, ka tashi haikan ka aikata abin da ya kamata. Abin da Allah ya ce ka yi, dole ka tashi ka yi. Idan ka yi, sai Annabi yake cewa lil mutamassiki fihinna ajru 50.
Duk wanda ya riki addini riko na gaskiya a wannan lokacin, Annabi ya ce za a ba shi ladan mutum guda 50. Sahabbai suka yi mamaki, ya Rasulallah, 50 minna aw minhum? Mutum guda 50 ɗin nan a cikinmu ne mu sahabbai, koko daga cikinsu ne na 2020? Annabi ya ce 50 minkum, 50 ɗin nan daga cikin ku ne mu sahabbai. Saboda Annabi ya sani riko da addini, al-istiqama, ba abu ne wanda yake da sauki ba ne. Duk talauci, duk zalunci da aka yi maka, duk rashin walwala, ka riki gaskiya, kai dai ka tsaya bisa kan hanyar Allah ba tare da ka ja da baya ba. Ba kowa ne zai salwantar da rayuwarsa ba. Da haka Annabi ya ce duk wanda ya haka zai samu ladan rikon da sahabbai za su yi na mutum guda 50. Wannan zai karantar da mu cewa lalle ba abin da ya kamata mu yi da kuma abin da ya rage illa mu yi haƙuri, mu sauke hakkin da yake kanmu, sai mu dukufa mu ringa addu'a, mu yi addu'a. Addu'an nan kun sani mun sha faɗa a nan, ka je ka zauna kai addu'a baka kawai, Allah ba zai karɓa ba, don Annabi ne ya ce haka, kuma Allah ya faɗi haka. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib, sai ya ce me? Ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kana so ka ansa ma a ansa maka addu'a, ka guji haram. Kana so ka a ansa maka addu'a, ka guji zalunci. Kana so a ansa maka da addu'a, ka yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka. A lokacin da ba ka yi, ka kwanta, ka yi dariya, ka yi abin da kake so, kuma ka ce ya Allah, ya Allah. Allah ba bawan gidanku ba ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa a lokacin da yake misalta addu'a wanda yake karbabba wajen Allah, fa dhakara ar-rajula yutilu safara yamuddu yadayhi ila samai, ya Rab, ya Rab, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram, wa malbasuhu bil haram, wa ghuziya bil haram. Annabi ya ce me? Anna yustajabu la. Yace akwai wani mutum ma, in ba ku misali, in ji Annabi, conditions na Allah ya karɓi addu'a duk ya cika a jikinsa illa wasu ababai kawai. Addu'a da za ka yi akwai conditions wanda sai sun cika Allah zai karɓi addu'a. Wannan mutumin ya cika wayannan sharuɗa kusan yawanci, amma akwai wasu ɗaiɗaiku wanda bai samu ya gama da su ba. Sai Annabi ya misalta da wannan mutum, yake cewa gashi na farko, wannan mutumin matafi ne, matafi kuma mustajabu da'awa. Annabi ya ce duk matafi addu'ansa karbabbe ne wajen Allah. Ya muddu yadaihi ila sama, yana daga hannayensa zuwa ga sama, alamu ne daga cikin alamu Allah zai ansa maka addu'a idan ka daga hannayenka zuwa sama a lokacin da kake addu'a. Har Annabi yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki yake kunyan wani ɗan adam ya daga hannunsa sama ya ce ya Allah, ya Allah, Allah ba zai ansa masa wannan addu'ansa ba har ya sauke hannunsa. Allah yana jin kunyan yi haka. Kaga wannan ya nuna daga hannu alama ce daga cikin alamomin mai karɓar addu'a. Sa'annan kuma kaliman da ya amfani da shi, ya Rab, ya Rab, ya Rab, rububiya ce da ya tabbata wa Allah Maɗaukakin Sarki. Al-Hasan al-Basri rahimahullah yake cewa duk wanda yake addu'a ya ce ya Rab, ya Rab, ya Rab so uku ba a ansa masa addu'a ba, ya ce binciki cikinsa, akwai haramun a ciki. Wannan mutum ya ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, amma Annabi sai ya allale dalilin da yasa ba za a ansa masa addu'an ba, sai ya ce wa mat'amuhu haram, yana cin haram, wa mashrabu haram, kuɗin da zai sayi ruwa ya sha haram, wa ghuziya bil haram, Ga tsokan nama ya tsuru a jikinsa na haram, don Annabi ya ce duk wanda tsokan nama ya tsuru na haram a jikinsa, Annabi ya ce Allah ba zai ansa masa addu'a ba. Ya ce wa ghuziya bil haram. Annabi ya ce anna yustajabu la, ta yaya Allah zai ansa masa da addu'a? To idan muna so Allah ya ansa mana addu'a, dole mu lazimci halal, mu guji haram, mu guji zalunci. In kaga wanda yake zalunci, yake cin haram, yake kaza kaza, duk abin da Allah ya hana yana yi, kuma Allah yana ansa masa addu'a, me zaka ce da wannan? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ana iya tura rabonka na lahira gaba ɗaya a baka a nan duniya, ka gama ka je ka saya, baka da goma na tashin alkiyama. Domin Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da yake halittar mutane, Annabi ya ce ya damki ƙasa, ya ce wannan rabon aljanna, ya damki wata, ya ce wannan rabon wuta. Na karanta wannan hadisin a nan mimbari. Aka tambayi sahabbai, suka tambayi Annabi, suka ce me amfanin sallanmu, me amfanin zakkanmu, biyayya da muke wa iyayenmu, kaza kaza? Annabi ya ce i'malu wa kullun muyassarun lima khuliqa la. In kaga mutum yana son Alkur'ani, yana son sallah, mai imani, baya damuwa da duniya, ba ruwan shi da duk abin da ba na Allah ba, to shine wanda aka damka aka ce dan aljanna. Wanda kuma ka gan shi music ne yana kwantar masa da hankali, Qur'ani ne yana tada masa da hankali, wajen sallah ne yana gajiya, yana kasala, amma wajen tsayuwa ya kalli TV, ya kalli wani abin nan series ko kuma episode, ba zai gaji ba. Annabi ya ce to wannan shi ma alama ce da aka damka yana daga cikin yan wuta ne. Kowa ya yi aiki, Allah yakan yassare abin da aka halicce ka don shi. Amma kuma wannan ba zai nuna ba a canza kai dan aljanna ka zama dan wuta, ko dan wuta ka zama dan aljanna ba. Domin Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Kai addu'a, ka sa tsammani, kai zato mai kyau ga Allahnka, kai sallah, kai azumi, kai addu'a, ko kai dan wuta ne, Allah yana iya canza ka zama dan aljanna. Wannan shine rahman Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa sallu wa sallimu ala nabiyyina al-mukhtar kama amarakum rabbukum subhanahu wa ta'ala wa huwa min al-mustafin al-akhyar, haythu yaqulu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah, tawaffana musliman wa alhiqna bis salihin. ربنا ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فابتلينا، وما قصر وما لنا من الخيرات فابتلينا. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا راسخين على كتابك، متمسكين بسنتك، مقتدين بإمامك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.